Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawazuci kashi na 5. Ya miƙe ya fita ya bata zaune tana bin sa da kallon haushin abin da ya mata yanzu. Kamar yadda ya ce sai da ya je biya bills sannan ya nufi ofis ɗin Dr. Lima. A hanya wani mutum ya bige shi ba da saninsa ba, hakan ya sa takardun da ke hannunsa suka faɗi. Ka yi haƙuri, ban kula ba, ciwon mutumin da ya bige shi ɗin. Ba komai, ya faɗa yana shirin tsugunawa domin ɗaukar takardun da suka zube a ƙasa kusa da ƙafafun mutumin. Idris ya rage hannunsa ya kai kan takardun, wani abu kamar wulgawa walƙiya a cikin hadari ya wuce ta idansa. Wani abu da ya faru a can baya lokacin da suke gidan marayu. Na ji an ce mai cin abincin ƙasa kare ne. Maganar da har ya mutu ba zai taɓa mantawa da ita ba, ta kutso cikin tunaninsa. Abin sai ya zame masa kamar yanzu yake faruwa. Domin a wancan lokacin ma ya tsuguna a ƙasa kamar haka. Ya ɗauki wani kek da yake ƙasa a yashi. Sannan kamar dai a wancan lokacin, ƙafafun Matayas na kusa da kek ɗin. Bayan ya gama mutsike shi da ƙasa. Matayas, wani mutum da ya azabtar da rayuwarsa kamar yadda mahaifiyarsa ta masa. Ya tsansa da ya miƙa don ɗaukar takardar ya dunƙule, sannan ya miƙe ya kalli mutumin da yake tsaye har yanzu. Kai ya kamata a ce ka ɗauko min su. Ya nuna takardun da ke kusa da ƙafafun mutumin. Wani irin kallo ya masa na rainin hankali. Ban gane ba. Bari na ganar da kai, ya faɗa yana tattare hannun rigarsa, alamun zai kai duka. Da sauri mutumin ya tsuguna ƙasa ya kwaso takardun. Sannan ya miƙe ya damƙa masa su, ya raɓa shi ya wuce da sauri, yana faɗin, wuri ba su da hankali ne. A hankali Pedro ya juya bayan ya bi shi da kallo. Ya ci gaba da tafiya yana isa ofis ɗin Dr. Lima ya ƙwanƙwasa ƙofa. Daga ciki aka ba shi izinin shiga, ya buɗe ƙofar kai tsaye ya shiga. Ya rufe ta lokacin da suka haɗa ido da Dr. Lima da ke ofis ɗin. Pedro, a raso ka zauna. Ciwon likitan da fara'ansa. Wani guntun murmushi Pedro ya yi masa, sannan ya amsa ya ƙarasa ciki ya zauna a wurin da Dr. Lima ya nuna masa. Yau na kawo Julia, an yi mata gwajin da kace za a yi. Yanzu haka ma tafiya za mu. Shine nace bari na zo mu yi magana akan aikin da za a mata. Dr. Lima ya jinjina kansa bayan Pedro ya gama masa bayanin. Ina ganta ɗazu, kuɗaɗen aikin sun samu ne? Kansa ya girgiza yana ƙarawa da, a'a tukunna dai. Amma ina da tabbacin nan da sati mai zuwa zan gama da kuɗaɗen. Tun farko na gaya maka cewa ba zan zuba ido ina kallo Julia ta mutu ta banna ba. Zan yi komai domin ceto rayuwarta. Dr. Lima ya yi murmushi. Na sani Mr. Santos. Amma akwai buƙatar ka ƙara ƙaimi wurin haɗa kuɗaɗen nan. Domin har yanzu babu abin da ya sauya a ciwon nata. Dole a gaggauta mata aiki, in ba haka ba za ta iya mutuwa yau ko gobe. Sa'ad. Murmushi ne kwance akan fuskarsa yayin da yake chat da sabuwar budurwar da ya. Akai akai Aisha da ke cin abinci a can gefe kan wata kujera da aka ajiye a fala tare da tebul ke sa ta kallon sa tana kunkuni. Bayan shi da ita akwai Kairat da yayanta Mujahid a fala wanda suke zaune kusa da Sa'ad. Ita Kairat na zane-zane a cikin littafinta na makaranta yayin da Mujahid ke buga game a tab ɗin Aisha. Kairat da Mujahid dai yaron mata mai martaba ta uku ne, wanda Allah ya yi wa rasuwa shekaru 2 da suka wuce. Ta mutu ta bar yaran nata guda biyu da suke da ƙarancin shekaru, domin dududu shi kansa Mujahid bai wuce shekaru 15 ba. Ita kuma Kairat bata haura shekaru 10 ba. Zaman su ya dawo hannun Fulani amarya ne bayan rasuwar mahaifiyarsu, kuma Fulani amarya ta riƙe su kamar ita ta haife su. Tun yaushe kai sabuwar budurwa? Maganar ta fito daga bakin Aisha ba tare ta kalle shi ba, kuma ya san da shi take, don haka ya ɗauke idansa daga kan waye ya kalle ta. Bai shafe ki ba, ya sa ido. Bai shafe ni ba kam, playboy. Ta faɗa tana ɗage kafaɗinta, alamun bata damu ɗin ba. Lalle yarinyar nan kire nan da yawa, amma zan yi maganin ki. Ya Sa'ad, ai da ya Ahmad ne bata isa ta yi masa haka ba. Mujahid ya sa baki. Kyale ta Mujahid, ni din madan ta ga ina mata wasa shi yasa ta mai da ni karkatacce katanga mai daɗin ƙetara. Ai shi dodon nata ko ido bata isa ta haɗa da shi ba. Kairat ta yi dariya. Na ɗauka ne kaɗai nake yi wa ya Ahmad kallon dodo. Ni ba ban taɓa ganin ya Ahmad ya yi murmushi ba. Ku gama gulmar tasa ni kuma na kira shi na faɗa masa. Aisha da ta taso ta faɗa tana tsayawa a kansu. To ki gaya masa mana, tsoronsa ake ji? Ciwo Sa'ad. Aisha ta yi murmushi kawai tana zama akan kujera. Mujahid, ka kira Haula ta zo ta ɗauke kayan abincin nan. Mujahid ya amsa mata da to, sannan ya miƙe ya fita falo na biyu. A nan ya kira Haula, ɗaya daga cikin hadiman sashen Fulani amarya. Suka dawo tare da ita, ta shigo falon tana masa sannu da hutawa. Sannan ta kwashe kayan abincin kamar yadda aka saka ta. Ya Sa'ad, za ka zana min kifi? Tun da nake gwadawa amma na kasa zane mai kyau. Cewa Kairat tana nuna masa takardar littafinta, inda alamun zanen fensir ya fito. Duk da an saka ereza an goge shi, bai kasa fitowa ba. Miƙo na gani.
Ta tashi ta miƙa masa littafin. Kai da sono zan gaya miki cewa in ana zane ba a saka wa fensil ƙarfi. Kar ki zana shi sosai yadda zai yi baƙi da yawa. Don wannan eraser ɗin taku ba za ta iya goge shi ya fita duka ba. Ya faɗi yana duba yadda takardar ta ɓaci. Wannan ta ɓaci gaba ɗaya, dole mu yage ta. Ya kama takardar littafin ya yage. Sannan ya karɓi fensil ɗin da ke hannunta. Ina shirin fara zana mata Aisha da ke kallon su ta ce, "Me zana mata za ka yi?" To kan na zana mata? Ya maido mata tambayar yana kallon ta bakinsa a buɗe cikin mamaki. Inda ka ƙware a zane, idan aka gani dole zanen ka da nata ya bambanta. Sai ka sa ta faɗa homework ɗin. Aikin banza. Su ma malaman nasu ai sun san cewa wasu a cikinsu ba za su iya zanawa da kansu ba. Ya ba ta amsa yana ɗora fensil ɗin akan fefan littafin. Sannan ya fara tsara mata zanen kifi cikin salo mai cin hankali da burgewa. Wai yaushe za ka koma Abuja ne? Aisha ta sake jefo masa tambayar. Murmushi kawai ba tare da ya kalle ta ba. Nan da sati ɗaya. Sati ɗaya? Ba ka ce sati 4 za ka yi ba? Kuma na ga baka fi sati 2 da zuwa ba. Ya ji da kansa a hankali. Takawa ne ya ce kada na haura sati ɗaya a garin nan. Da a ce na yi magana a lokacin kuma da na bar garin nan tun a ranar. Aisha ta sauke numfashi. Me zai hana ka faɗa wa Ami, wataƙila idan ta sa baki ba ka ƙarasa hutun da ka ɗauka. Bashir ya ɗaga kansa ya kalle ta. Karo na farko da kike magana ta hankali a rayuwarki kenan. Kin kawo shawara mai ma'ana, yarinya. Ta juya idan da alamun kai ka sani, tana buɗe wayarta. Kamar take sama haka aka banko ƙofar falon da suke ciki. Abin da ya firgita su kenan. Gaba ɗayan suka miƙe don ganin wanda ya zo da wannan gadarar. Dan hatta bayi da hadiman fadar ba kasafai suka cika shiga falon ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Sa'ad, ka zo. Ciwon Muhibbar da ta shigo hankalinta gaba ɗaya a tashi. Sa'ad ya nufe ta yana tambayar me yake faruwa? Ta kasa magana sai hawaye take tana yarfe hannu. Tana maimaita ta shiga uku. Muhibba, me ya faru ne? Aisha ma ta tambaya tana ƙara sawa wurin da take tsaye. Ya Maryam, ya Maryam ce. Sa'ad bai tsaya ya gama jin abin da take son faɗa ba, ya raba ta ya fita daga falon da sauri. Ita da Aisha kuma suka take masa baya. Kafin su ƙarasa sashen Adda sun ƙagu. Barin masu Adda yake ganin nisan tafiya fiye da koyaushe. Tunda sun ƙarasa sashen suke jiyo ihunta, hakan ya bashi damar ƙara sauri. Kai tsaye nufi sashen da ɗakin da yake. Tun akan hanya yake cin karo da hadiman sashen. Sun yi tsilli-tsilli da su. Hakan ya ƙara tabbatar masa da lalle yau abin da Maryam ba ƙarami ba ne. Yana isa ya iske Adda Jakadiya tsaye a ƙofar ɗakin Maryam ɗin. Yayin da suke jiyo ihunta, ita da wata da bai ma san wace ce ba. Ba tare da ya ce komai ba ya nufi ƙofar, yana zuwa ya kama handle ya murɗa da ƙarfi. Ƙofar na buɗewa, ya arba da Maryam ta shaƙe wuyan wata daga cikin masu yi musu hidima. Ai da gudu ya faɗa cikin ɗakin ya shiga ƙoƙarin ɓamɓare hannunta akan wuyan matar. Amma da yake ƙarfin ba nata ba ne, sai ya kasa. Ita tana ihu haka ita ma wadda aka shaƙe ɗin ihun neman taimako take. Sa'ad bai haƙura bai ci gaba da ƙoƙarin ƙwatan matar, da kira nasarar cire hannunta a wuyanta. Aiko tana jin iska ta fara isa gugunta inda ya kamata, ta miƙe ta yi waje a 360 tana kuka. A hankali Maryam ta miƙe tsaye, kanta a ƙasa, bata ɗago ba ballantana ta kalli fuskarsa. Maryam, ya ambaci sunanta a hankali yana leƙa fuskarta. Amma har yanzu kanta a ƙasa. Sai ta so mu ja da baya da baya. Tana kaiwa bango ta fara buga kanta da bango, tana kuka faɗi take. Maryam, me yasa ba kya kyautawa? Me yasa ba kya jin magana? Maryam, ki wa kanki faɗa. Maryam, ke fa abar tausayi ce, Maryam. Ganin tana shirin illata kanta yasa Sa'ad ya riƙo ta. Ta fara kiciniyar kwacewa. Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni na mutu. Mutuwa zan yi, gara na mutu. Ba za ki mutu ba Maryam. Ba za ki mutu ba Maryam. Ya faɗa yana kallon jajayen idanuwanta da kallo ɗaya zaka musu kasancewa mai su ba ta cikin hayyacinta. Tun tana ƙoƙarin kwacewa yana riƙe ta har ta saduda, jikinta ya saki. A hankali ya ɗauke ta ya ɗora ta a saman gadonta, sannan ya zauna yana tufa mata addu'o'i. Ya jima a ɗakin bai fita ba, dan gani yake kamar idan ya fita za ta iya farkawa ta ci gaba da wannan abin ne. Bam! Aka banko ƙofar ɗakin. Ya ɗaga kansa ya kalli Sadiq, mijin Maryam ɗin. Gaba ɗayan da ya shigo zai saka gane a burkice yake. Da alamun tashin hankali sun bayyana ƙarara a tare da shi. Sa'ad, me yake faruwa? Ya tambaye Sa'ad da ya miƙe yana kallon sa. Abin nata ne ya tashi har ta shaƙi wadda ke kwana tare da ita, amma ba komai, ta samu bacci. Sadiq da idansa ke kanta ya fitar da numfashi, yana jin zufa na ci gaba da tsatsafowa a goshinsa. Waye ya gaya maka abin da yake faruwa? Sa'ad ya tambaya. Dan ya san dole wani ne ya gaya masa. Don babu yanda za a yi Sadiq ɗin ya ɗauko ƙafa ya zo fada da wannan daren. Muna cikin waya da ita abin nata ya tashi, shi ya saka na tuwon hankali na gaba ɗaya a tashi. Sa'ad ya sake kallon ta jin ta yi motsi. Ruwa, ruwa, ta furta ba tare ta buɗe idanta ba. Sa'ad na ƙoƙarin tashin ta zaune, Sadiq ya riga shi. Ya zauna bakin gadon yana kallon ta. Bifi, ruwa kike so? Ta jinjina kanta tana dafe shi, saboda ɗan banzan ciwon da yake yi mata.
Shi dai Sa'ad juyawa ya fita daga ɗakin. A falo ya samu Adda Muhibba da Aisha zaune. Kowa a cikinsa hankalinsa a tashe yake. Ku je ku kwanta tunda ta watsake. Ya faɗa yana kallon Muhibba da Aisha. Ya Sa'ad, wani kallo da yawa Aisha ya sa ta yi shiru. Tina sakan musu fuska su yi wasa, idan ya zama serious su kansu tsoronsa suke ji. Dan halin Hamad ne ya fito fili. Shi ma Sa'ad ɗin sai dai in ba a taɓa shi ba. Babu wanda ta sake musawa a cikinsu, suka tashi suka fita. Muhibban na faɗin za ta tafi sashen Fulani amarya, wato Ami, ta kwana a can tare da Aisha. A duk ta gane dalilin hakan, tsoro ne cike fal a zuciyar ‘yar tata. Ba ta so ta kwana a sashen saboda halin da Maryam ke ciki. Kuma ita ba za ta hana ta tafiya can ɗin ba. Dan tsakaninta da kishiyarta ne kawai suke kishin su. Shi ma ba wani sosai ba, amma tsakanin yaransa kansu a haɗe yake. Takawa ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya haɗa kansu duka, kuma ya cimma nasara haka. Ta wuri ɗaya ne kawai aka samu tangarɗa, wato tsakanin Hamad da Sa'ad. Duk da su ma har gobe yana so su shirya, amma abin ya ci tara. A hankali ya zauna akan sofa yana shafa kansa. Adda kuma na kallon wani ɓangare na falon. Allah ne kaɗai ya san irin abin da take tunani a cikin zuciyarta a halin yanzu. Dole ta damu sosai. Domin jinyar Maryam kullum gaba take bata baya, kullum da sabbin abubuwan da take zuwa da su. A baya sai dai ta ƙoƙarin guduwa ko ta faɗi tana koke-koke, amma yanzu abin ya yi ƙamari ta yadda har ta fara kai duka. Suna zaune a falon babu wanda ya yi magana har Galadima ya shigo, ya samu guri ya zauna. Adda na tambayar sa ya gaya masa abin da yake faruwa. Ni na kira shi ranke ya daɗe, ciwon Sadiq da ya shigo kansa a ƙasa. Adda da Sa'ad suka bi shi da kallo har ya zo ya zauna a falon. Bai jima da kira na bai ce zai zo gidana mai magana, sai na ce masa ya bari ni da kaina zan zo fada, cewar Galadima. Jin cewa magana za su yi saka Adda ta tashi daga falon, suna mata sai da safe. Ranka ya daɗe, magana ce kan ciwon nan na Maryam. A gaskiya na fara tunanin cewa wannan matsalar ta ba ta asibiti ba ce. Abin ya fi kama da shafin aljanu ko kuma sihiri. Yanzu da kanta take gaya min cewa tunda ta fara shan magungunan nan da aka rubuta mata su a asibiti, jikinta ya ƙara rikicewa. Don haka a gani na zai fi kyau mu ajiye magungunan nan na asibiti. Mu dage mata da addu'a da kuma neman maganin gargajiya. Wataƙila Allah ya sa a dace. Ni kaina a yau na tabbatar da ba ciwon hauka Maryam ke fama da shi ba. Sanda na kalli idanuwanta na ga wani abu kamar bijirewa, kamar duk abubuwan da take ba yin kanta ba ne. Kamar kawai ana controlling ɗinta ne ba tare da ikonta ba. Cewa Sa'ad yana tuno abin da ya gani a cikin idanuwanta a ɗazu. To kafin dai mu kai ga yin komai, dole sai mun sanar da Takawa. Duk abin da ya ce shi za a yi kawai, faɗin Galadima. Na san insha Allah Takawa ba zai ce a'a ba. Sadiq ya amsa. To Allah ya sa, duka suka amsa da amin. Ƙauyen Yarimo Gembu, Mambila, Taraba State. A nutsa kuma cikin taka tsantsan ya jingine kekensa da hannunsa ɗaya da Ubangiji ya ban masa. Domin yadda iska ke kaɗa hannun rigarsa na ɗaya ɓangaren. Ya yi sai an kar da mai kallo cewa hannu ɗaya ke gabawan Allah. Da wannan hannu ɗayan ya kunce ciyawar da ya ɗaura a bayan keken nasa, ya ɗauko ta da hannun nasa ɗaya, ya nufi cikin gidansa ginin ƙasa ya yi sallama. Daga can cikin ƙwalli ɗaya bukar da ke gidan aka amsa sallamar, sannan wata farar matashiya ta fito daga cikin bukkar da sauri, tana ɗora idanta akan mahaifinta ta washe baki. Sannan zuwa Abboy, ta nufe shi ta karɓi ciyawar da ya riƙo, ta ajiye a gefe. Sannan ta dawo ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna, tana ta jera masa sannu. Ta je ta ɗebo ruwa ta kawo masa, ya karɓa ya sha. Ta ɗauki ciyawar da ta ajiye a gefe, ta nufi rumfar da suke kiwon akuyoyinsu da ita. Aminatu, ɗazu na ce da su Wale su zo su baki hadda, fatan sun zo. Malam Yakubu ya cilla wa ɗiyar tasa tambaya, wanda ke turken dabbobin da ke gida. Eh Aboy, sun zo, kuma sun ba da haddar. Masha Allah. Aboy, na kawo maka abinci yanzu ko sai an jima? Ta tambaya sa'ilin da ta fito daga turken dabbobin, tana karkaɗe hannunta. Malam Yakubu da ake kira da Malam ya ajiye ƙuryar da ya sha ruwa a ciki, ya rufe ta da faifai yana ba ta amsa da: A'a Aminatu, ba abincin nan ba yanzu ba. Assalamu alaikum. Sallamar da aka ringa daga can bakin ƙofa ta katse maganar tasu. Kusan a tare suka kalli bakin ƙofar da tambayar waye yake sallama haka a zuciyar kowannensu. Wa alaikum salam. Malam ya amsa yana miƙewa, ya saka takalmansa ya fito don ganin mai sallamar. Barka da rana Usama, an yi na lafiya? Ya amsa gaisuwar mutumin da ya iske tsaye a ƙofar gidan nasa. Lafiya amma ba lau ba. Naman goshin malam na tattarewa ya furta. Me yake faruwa haka da rana tsaka? Mai gari da kansa ya ce a gaya maka, ka je ka tsawatar wancan almajirin naka Sama'ila Guru akan abubuwan da yake yi. Yanzu haka Malam Halliru da Malam Tijjani suna hannunsa ya riƙe su. Yau tsawon kwana 3 kenan. Hatta mai garin da kansa ya tura a kira shi amma ya ƙi zuwa. Nan da yanayin malam ya canza a duniya idan yana da wata damuwa bayan wanda ta same shi a baya.
To bata wuce damuwar tsohon almajiransa ba, wato Goro, wanda yanzu ya gagare shi, sannan ya gagari kowa da ke ƙauyen. Da a ce ya san abin da marayan Allah zai zama nan gaba kenan, da bai riƙe shi a matsayin ɗalibinsa har ya girma ya kawo haka ba. Sai dai an ce kaddara ta riga fata. Sai dai duk da har yanzu Goro ya zama kangararre, ko duk duniya za su taru a kansa kan ya daina wani abu guda, ba zai daina ba matsawar ba Malam Yakubu ne ya saka baki ba. Da rashin mutuncin da zai yi, daga zarar malam ya yi masa magana akai zai bari. Domin har gobe yana darajta shi. Shikenan Usama. Insha Allah yanzu zan je na same shi na masa magana akan ya sake su. To malam, ni na yi nan sai an jima. Ya miƙa masa hannu suka sake gaisawa bayan wadda suka yi da farko. Sannan Usama ya juya ya kama hanyarsa. Malam ya juya ya dawo cikin gida, gaba ɗaya damuwa na mai gurbin farin cikin da yake ciki. Aboy, waye? Aminatu da ke tsaya tsakar gida har zuwa lokacin ta tambaye shi. Malam ya kalle ta. Babu komai Aminatu. Bari zan ɗan je wani wuri yanzu zan dawo. Ta bi shi da kallo har ya shiga ɗakinsa. Sannan ya fito ya bar gidan. Ta san dalilin fitar tasa ba zai wuce akan wancan goro ɗin ba. Ita dai har yanzu bata taɓa ganin sa ba, duk yanda ake labarin sa a ƙauyen kuwa. To ma ina ruwanta da wani goro ne? Ta tambayi kanta sanda ta tana da fitar da take sanyi kafin zuwan Abuwai. Zuwansa ne ya dakatar da ita. Yanzu ku da ya sake fita, ita ma fitar za ta yi, ta tafi can bakin kogi, inda Bubula ke zaunar da su yana musu lakca akan rayuwar Lagos. Duk da Abuwai ya hana ta zuwa, ba ta hannuwa, ko ba saninsa sai ta saci kafa ta tafi. Duk da idan ta je wurin ba ta dawowa cikin daɗin rai. Don abu ne mai wuya ta je ta dawo ba tare ta samu wani ya goranta mata rashin sanin asalinta ba. Asalinta, wannan asalin nata har gobe shine kalubalen da yake dawo da ita baya. Har yanzu bata san wace ce ita ba, ko mahaifiyarta bata sani ba. Ita dai kawai ta taso ta ganta tare da Abuwai ne. Amma ko sunan mahaifiyarta bata sani ba. A baya tana jin haushi sosai idan aka yi mata goron asali. Amma yanzu har ta fara sabawa da abin ya zame mata jiki, kuma ta kawo da kai daga tambayar Abuwai asalinta. Tunda duk sanda za ta tambaya baya amsa mata, sai dai ya shiru ko ya ce sanin hakan ba shi da amfani gare ki Aminatu. Ki rayuwa ki kawai. Sai dai har zuwa yanzu da take numfashi a doron duniya, ta kasa yadda da cewa sanin asalinta ba shi da amfani a gare ta. Domin ita ma tana so ta san yan uwanta, ta san danginta kamar kowa. Amma Abu ya ki bata dama haka. Akira. Tun daga ran Allah ya waye ta tafi daji da sunan za ta je farauta. Duk inda Nikan bai so hana ta ƙi ta yi. Ta kama hanya ta tafi abinta. Bai ta dawo cikin ƙauyen ba sai da la'asar ta kawo kai. Ba ta samu komai a farautar da ta je ba, amma ta dawo da tarin 'ya'yan itaciyar da ta samu a cikin daji. Haka ta shigo cikin ƙauyen rungume da zanin ta saka 'ya'yan itaciyar da ta samu a ciki. Tun da shigo garin jikinta ya bata cewa akwai wani abu da ya faru ko yake kan faruwa a cikin ɗan ƙaramin ƙauyen. Domin duk inda ta bi, sai ta ga mutane tsaye suna kuskus. Ta dai san koma me yake faruwa, to tabbas ba a kanta ba ne. Da ce a kanta ne yadda ta shigo haka kowa zai yi ta binta da kallo. Kuma duk inda za ta ratsa sai ta ga ana darewa. Amma ta lura yau kowa da abin da yake. Hakan ya saka ta cikin mamakin abin da ya faru da har ya girma lamarin ta gare su. Gashi babu wanda yake mata magana a cikin ƙauyen, ballantana ta tsaya ta tambayi wani a cikin su. Da wannan sake-saken ta nufi gidan kawunsu, inda yanzu nan ne kaɗai mafakarta. Bayan rasuwar iyayensa zaman ta kan bai koma gidan. Tun tana jaririya a gidan ta taso, duk da a halin yanzu shi ma kawun nasu ya mutu, sai matarsa da kuma yaranta. Zaman da suke a gidan na bayan da suka iya ne, don kwata-kwata matar kawun nasu ba ta son su daga ita hannu kan ba. A rakuɓa ta fara zaga bayan bukkar gidan, gabanta na faɗuwa, don bata san me za ta shiga ta tadda ba. Kasancewar duka gidan nasu ba kewaye ne da shi ba, yasa kai tsaye take iya ganin matar kawun ta nasi. Zauna a tsakiyar gidan tana dafa wani abu a cikin tukunyar ƙasar da ke kan wuta. Yaranta guda biyar sun baibaye ta. Wasu na kuka, biyu daga cikinsu na faɗa akan wani jan nama. Ta fi minti tsaye a wurin tana shawarar da za ta fishe ta. Shin ta shiga gidan ko kada ta shiga, ta tsaya ta jira zuwan Nikan ba sai su shiga tare. Dan duk tsiyana sai ba ta iya hantarar ta ko dukanta a gaban Nikan ba. Dan ba zai ba hakan ta faru ba. Ke, ta ji an faɗa daga bayanta. Ai ko a razana ta juya. Dan tsabar razana sai da zanin da ke riƙe a hannunta ya faɗi ƙasa. Ganin Nikan ba tsaya bayanta yana dariya, ya saka ta kumbura bakinta. Sannan ta tsugunna ta shiga tattara kayan da tsoro ya sa ta zubar. Shi ma tsugunnawa ya yi taya ta tsincewa. Me yake yi a nan? Ya tambaye ta yana miƙa mata wanda ya ɗauko. Ta karɓe abin da ta shiga goge shi a jikinta. Ba komai. Ko jira na kike? Sai ta jinjina masa kai. A tare suka miƙe tana kallon sa. Ina ka je? Kansa ya girgiza mata yana faɗin. Ukali ce aka ganta da jarutu a bayan tsauni. Shine mai gari ya saka aka yanke mata hukunci irin wanda aka saba yanke wa sauran mata masu hali irin nata, kamar yadda al'ada ta tanadar. Ba jima da kai ta juju ko kali ba.
Magana ya bata a rufe, duk da bata shiga duk wata harka ta garin. Ta san dokoki da kuma ƙa'idojin ƙauyen nasu. Hukuncin da aka saba yanke wa 'yan matan da aka gansu da wasu maza da ba mazan aurensu ba, shi ma ta sani. Hukunci ne da a yaren suke kira da rukel. A turanci kuma female genital mutilation, FGM. Da Hausa kuma ana ce masa kaciyan mata. Wannan hukunci ne da ya samo asali tun daga zamanin magabatansu, kuma haka yau ba su daina ba. A zahiri ne suka daina saka tufafinsu na da, amma al'adunsu kam ko me za a yi ba za su watsar da su ba. Duk da wayar da kan da jami'an gwamnati da kuma ƙungiyoyin tallafi ke musu, bai sa sun ajiye ba. Kowa ya san ƙabilar ta Hadzabe da matuƙar riƙo da al'adu, da ce a iyaka nan ma hukuncin ya tsaya, to da an ce da sauƙi. Don bayan an danne mace an mata ruƙiyar ta ƙarfin tsiya, haka za a ɗauke ta a kai ta wani kogo da ke farkon garin, wanda ake kira da Juju Kukali. Sai ta shafe sati ɗaya a cikin wurin tana jinyar jikinta. Sannan ba a yadda an ba ta abinci ba. Shi kansa ruwa ba don sun san cewa sai da shi mutum zai rayu ba, da ba za a ba wa mutum ba. Akwai tarin illoli da kuma matsaloli da kan biyo bayan wannan female genital mutilation ɗin, domin wasu ma shi ke sanadin rayuwarsu. Wasu kuma daga lokacin ba sa sake amfanuwa. Wasu su game da ciwon yoyon fitsari, abubuwa dai da dama. Akira ba ta haɗa komai da Ukali ba, hasali ma ko magana ba ta taɓa haɗa su ba, amma a cikin zuciyarta take jin tausayinta, domin ta san wataƙila wannan shine sanadin rayuwarta. Yau da kika je farauta me kika samu? Tambayar da Nikan bai mata ya dawo da ita duniyar zahiri. Hakan ya saka ta dube shi. Ban samu komai ba sai waɗannan. Ta nuna masa kayan da take riƙe da su. Ai dama sai Nikamba! Kiran da ya kwala masa tun daga nesa ya saka bai karasa maganar da yake sanyi ba. Juyawa ya ganin wanda yake kiran nasa. Yayin da Akira ta ɗora idanta akan Injaw, abokin Nikamba da yake doso su. Injaw wargi. Ya aka yi ne? Nikamba ya tambaye shi sanda ya ƙara sauran. Sarki ne zai yi sanarwa. Nikamba ya juya ya kalli Akira da ke kallon su. Ki je ki jira ni, ba zan jima ba. Ta kiɗa kai tana kallon Injaw domin sun saba a duk sanda zai ganta sai ya mata magana. Hakan wani abu ne da bata saba da shi ba a wurin mutanen ƙauyensu. Bayan Nikamba ba ta jin tana da wani wanda yake mata magana. In ka ji wani ya mata magana, to lalle bakan magana ce zai gaya mata, ko kuma tsine mata za su yi. Har ta juya bai kira ta ba kamar yadda ta yi fata. Maimakon ta sauri ta shige gidan, sai ta fara tafiya a hankali, tana son ta je ya kira ta, amma shiru. Sai ta juyo domin ganin ko Nikamba ya ja shi sun tafi. Kuma tana juyawa idan ta ya faɗa cikin nasa. Nikamba ya bar wurin, amma shi yana tsaye yana kallon ta. Idan ni ban miki magana ba, ke ba za ki yi min ba? Ita ce tambayar da ya cilla mata. Aiko da sauri ta juya, zuciyarta na tsalle a kirjinta. Allah ya sani ko muryar Jau ta ji sai zuciyarta ta buga. Ballantana ce ita yake wa magana ko yana kallon ta. Akira, ya kira sunan nata yana matsawa kusa da ita. Amma bata juyo ba. Sai zanin hannunta da ta rungume tana jin kamar ta fifike da tashi. Akira, ya sake kiran sunanta a karo na biyu. Ta kasa amsawa ballantana ta juyo. To tunda ba za ki amsa ba, koma gida. Ai kamar wanda take jiran cewarsa ta shige gidan da sauri tana dariya mara sauti. Har ta shige yana tsaye yana kallanta, murmushi kwance akan fuskarsa. Jau, ka taho mana. Ni kan da ya gaji da jiransa ya faɗa a kufule. Ga nan zuwa. Unguwar Yarbawa, Dutse, Jigawa State, Zara. Dan Allah Ruwaida, in kin kai musu rubutun nan kake zauna. Ki dawo da wuri, kin ji. Ciwon ta sanda ta miƙa wa Ruwaida ruwan rubutun da ta cika jarka 5 lita da shi. Ruwaida ta karɓi jarkar, mama na faɗin. Ai da baki bata bakin ki wurin mata wannan magana ba. Dan kamar da ƙasa in ji makaho. In dai Ruwaida ce to sai ta tsaya wasa a hanya. Ai ko mama ba zan zauna wasa ba, da sauri zan je in dawo. Mama da kirin ba tana tsinta shinkafa, ta taɓi baki tana watsar da bintin da ta tsinto a cikin shinkafar. Allah ya sa. Amin. Zara da ke zuba ruwa a buta ta amsa tana dariya. Fitar wai da bajimawa wani yaro ya shigo da sallama yana faɗin a bashi attaruhu na 100. Attaruhu ya ƙare ni Hussein, amma insha Allah zuwa gobe za a saro mu. Mama da ta rage a tsakar gidan ta amsa masa, dan zuwa lokacin Zara na bayi. Yaron da mama ta kira da Muhsin ya amsa da to yana juyawa. Mama, ina caza wayarki? Sama da ke cikin ɗakin mama yana kicin ne saka wayarsa a caji ya tambaya. Kamar mai kallon sa mama ta kalli ƙofar ɗakin da yake ciki ta amsa da. Ka duba nan kan gado, ɗazu nan na ce da ta ajiye min ita. To, ya duba kan gadon kamar yadda ta ce, kuma nan ɗin ya samu caza. Ya ɗauka yana shirin saka ƙaramar wayarsa a caji aka ɗauke wuta. Wani dogon tsaki ya ja ransa a ɓaci. To gaiwa sarkin iya tsaki, me kuma aka yi? Rai ɓace fito daga ɗakin yana kokawa da labulen ɗakin, kamar wanda aka ce shi yasa aka ɗauke musu wuta. Wutar suka ɗauke. Mama ta yi murmushi mai kama da dariya tana girgiza kai. Allah da ya kyauta. In dai fa suna abin da ransu yake so a ƙasar nan.
Shi dai sama da haushi ya ishe shi, hanyar zaure ya kama lokacin da wayarsa ta soma ƙara. Wannan kiran wayar daidai yake da kiran ƙaddararsa da kuma salar ƙaddarar 'yar uwarsa. Dan ƙaddarar ta soma lokacin da babban ɗan yatsan hannunsa na dama ya latsa madanni mai ɗauke da koren zane a cikin madannin wayarsa. Da a ce ya san abin da zai biyo bayan haka, da sai ya zaɓi latsa madanni mai ɗauke da jan zane sama da koren. Sai dai shi kansa bai san gaibu ba, bai san komai ba, bai ga komai daga cikin hukuncin Allah ba, sai wanda Allah ya hore masa ya gani. Alhamdulillah, to in saka gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na shida. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ƙwaru kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.